Lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin?
Eh, ina nan.
To me faru a lokacin?
To,
Ya zan yi da Amira? Wannan wace irin rayuwa ne? Amira ta sa zuciyata har sheɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa har sheɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta da haihuwanta.
Subhanallah. Haba yaya, haba yaya. Addu'an nan da kuke yi, ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a nan Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fidda cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba.
To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyayena haka ba. Dukkan biyayyan da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba. Musa, dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi. Na bi umarnin shi.
Haka ne yaya. Haka ne.
Dan me za a ce kai ko da ɗa namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta butulce min, ta ƙi bin umarni na.
To, amma yaya, abin da nake so da kai, to Allah ka ɗauki wannan lamari ƙaddara ne, ita ko ƙaddara ta riga fata. Yau ko ɗa namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali, sai fa yayi. Ka yi haƙuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirya mana da wannan yarinya.
Kai, kai.
Assalamu alaikum.
Hajiya.
Abba, ina wuni? Kawai ina wuni. Abba, don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ni ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ban roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba.
Amira, ke ce kike wannan magana da kanki?
Abba, na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu ka ga damar ɗaura min aure, ka ɗaura min da duk wanda ka ga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allahu zan zauna kuma zan masa biyayya.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Anya, anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani ƙulle-ƙulle kika shirya mun kike faɗin waɗannan kalaman?
Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba.
Sirri?
Yaya, bari ɗan baku dan tunda kun ya shafi da sirri, bari ɗan fita.
Ina za ka koma?
Eh to, ai ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ko da nake ahalin wannan gida ba dole ba ne in ce sai na ji abin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah in Allah ya sa ta shiri kuma ta gane kuranta, Allah ya ƙara shirya da mu. Madalla.
Ba komai, sai na neme ka. Ka gaida iyalin naka. Ina jinki, mamana.
Kawu Musa, ban gane abin da kake nufi ba.
Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan.
Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda?
Ƙwarai da gaske zan yarda. Don wannan yarinya ke gani fitinannen yarinya ce.
Amma Kawu Musa, kai da kake matsayin
Dakata lauya, ko da baka tambaye ni abu da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai sa in goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe.
Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan.
Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana, mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama da duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya.
Kai, ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya faka ba kisan kai ba, zan yadda. Ka ganta nan, zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misƙalar zarratin. Kaga wannan da ke ganinta?
Dakata. Dakata.
Musa ya Rashid. Wayo Musa ya Rashid. Musa ba. Wayo Musa.
Jibe shi ya yi laƙas. Dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne. Look at us. Do we look cheap that you think you can come to us? Wallahi baka isa ba.
Dube ka, ƙazami mara kunya, da har zaka tako kafa ka dube ni ka zo ka ce wai kana so na.
A to banza.
Kalle mu da kyau.
Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Har kana da bakin da za ka yi magana?
Bakin da za ka yi magana a nan ko?
Ku yi dilin ɗin shi.
Magana a nan ko? Eh, magana za ka yi? Eh? Eh? Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Ku tasa min shi. Nan gaba idan ya zo ba zai wannan ba. Ba zai sake zuwa ya ce yana so na ba.
A to banza.
Kalle mu da kyau. Kalle mu da
Ƙyale shi, dube shi ƙazami wawa. Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Har kana da bakin da za ka yi magana?
Bakin da za ka yi magana a nan ko?
Ku yi dilin ɗin shi.
Magana a nan ko? Eh, magana za ka yi? Eh? Eh? Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Ku ƙyale shi, na san abin da yake buƙata. Gashi a bashi ya je ya sayi rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako kafa ƙazami da kai ka zo ka ce kana so na ba. Take!
Ba za ka ansa ba? Ko sai an ƙara cashe ka ne za ka ansa kuɗin? Ware, ware.
Zo kawai. Ware. Ba kawai ba.
Nawan gashi.
Kun yi daidai. Yasa nake jin daɗin yawo da ku. Kun yi daidai. Ƙyale banza. Ƙazami kawai. Amma da mutum fa ya ban kunya. Dube ni fa. Kaman ke. Wallahi ya ban kunya ai.
Another man food is another man poison.
Rashi
Monkey no fine, but
Shi ne magana.
Kai! Ina jin daɗin harkar nan. Ku kira shi! Ku kira shi! Shaf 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 shaf. Wannan da mutumin nan ya sa ni.
Mai girma mai shari'a, wannan shine dalili na farko da ya fara haɗa da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da na samu labari, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zo na ga mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi, ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta. Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana, kuma ba na manci ɓacin ran da yayan ya shiga sanadiyar wannan shiɗani yarinya.
La ilaha illallah. Me zan gani haka mamana? Ba da ke nake, me zan gani haka? Dama shi yasa kike farin ciki da in na yi tafiya, dan ki samu daman da za ki ɗibo 'yan iska ki shigo da su gidana, kuma 'yana ai man wannan baɗala. Wannan shine dalilin da yasa kika sa a keɓe ki, A cikin gidan a yi maki ɗakin ki daban dan ku zo ku rinka shirya min irin wannan iskancin. To ki maza ki sallami waɗannan tarkacen su bar min gidana. Waɗannan ƙattun banzan ki tashe su tun kafin in shiga in ɗauko bindiga in harba 'yan iska.
Gaskiya ni Mira na ji tsoro, tafiya zan yi.
Ni ma tafiya zan yi.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ni zan je in same shi.
Kina ganin idan ya kawo bindiga ba zai harbe mu ba?
Ni ma shine abin da ban tabbatar ba tukunna.
Au, baki tabbatar ba? Kai jeje, jeje, ku tashi ga baban Miro zai kawo bindiga harbe ku.
A gidana? Wallahi mama na kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Ban taɓa zaton zaki mana haka ba. Kuma ban taɓa tsammanin zan same ki a haka ba. Ni Ramalan, ni Alhaji Ramalan, da kima na da mutunci na da nake da shi a garin nan, da kallon da kowa yake mana mutunci. A ce yadda na haifa a cikina ita take wannan shashancin da iskancin a garin nan a idon kowa? Ba ku. Mama na kada ki manta, saboda son da nake maki na sa miki sunan mahaifiyata. Da na san haka zan same ki kuma haka halin ki yake, wallahi da ban samu ki ba. Da na nemi wani suna can daban irin na maguzawa ko na wani itace ba da bai da amfani na makala maki.
Ai ta canza kanta suna. Ta riga ta canza kanta suna. Baka ji yanzu Mira ake kiranta ba?
A tarbiyya irin na gidan nan Hajiya, bai kamata a ce kin tashi a haka ba. Duk wannan tarbiyyar da muka yi miki, wai ta tashi a banza. Haba Hajiya, ya kamata ki makanki faɗa fa. Wallahi baki ba. Ana magana kina ƙuri-ƙuri da ido kina kallon mutane.
To ba komi. Yanzu tun da haka kike so, haka kika zaɓa, tun da kin kawo ƙarfi, to ai babu komi. Aure zan maki, sai ki je ki fito da wanda kike so. In ɗaya daga cikin lalatattun yaran da kika shigo da sunan gidan ne da kika ajiye a cikin gidan nan riɗi-riɗi suke kwance a gado, to in a cikinsu akwai wanda yake so ki kawo min shi, in ko har ba shi, to ni zan zaɓa maki mijin da zan aura maki a ko ina yake, in aurar da ke in huta. Ba zai yiwu ba.
Haba Dad. Ina ƴar ƙarama ta da ni za a min auren dole.
Kina yar ƙarama? Kin manta kina ƙaraman ne kika shigo min da waɗannan ƙattun cikin gida suke kwance, kike huɗa da su maza da mata, kike tara su a cikin ɗaki, kuke shaye-shaye da bushe-bushe da tsotse a cikin gidana?
Hajiya, ƙara a miki aure. Da wannan baƙin cikin da kike sa mana, wallahi ƙara a miki aure kowa ya huta.
Of course, of course, really.
Sai ka ce wata jahila wacce ake neman kai da ita za a min auren dole.
Yanzu nike ga min wannan maganan ko? Yau ko zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
A ƙyale ta yaya, ƙyale ta, haba, rabu da ita tukuna. Rabu da ita.
Ya za ka hana a doke ta? Kana ganin irin rashin mutunci da take wa mutane?
A'a. Ai duka baya maganin abin da ya lalace. Mu dai muka haife ki ko? To abin da ya lalace ai mu za mu san za mu gyara shi. In kin san wata aibar ki san wata ba, mun san za mu ɓullo mu rabu. Wannan shine takun saƙa na biyu da shi tsakaninta da mahaifinta.
Malam Musa, kana ganin a cikin labarinka wannan ya isa ya sa har ta kashe mahaifinta?
Wannan ai ba komai ba ne a cikin abubuwan da suka faru. Malamanta har kirarin kisan kai ta yi. Wata rana labari ya zo mana suna tafi da ƙawayenta.
Mira, na ga kamar ɗazu fa kin buga wani ko?
Na sani. Na yi kamar wanda na buge talaka ne, shi yasa ba shi da wani amfanin tsaya yasa ban tsaya ba.
Haba Mira.
Dakata. Ko kuma ya sauke ki ne ki je ki kai mishi ɗauki.
A'a. Waye ne?
Ayya mana, ayya mana.
Ah, baba kun samo ne?
Enough ma.
Ah, ya yi daidai, ya yi daidai.
Mamaki ma da gayan nan yake baka kaya fa. Mutumin da nake kiransa har gida ya kawo mun kaya.
Ko? Ah, yau za mu sha daɗi kenan. Ah, yau za mu cashe, za mu yi daɗi.
Ɗanladi! Ɗanladi! Na Ɗanladi yake ne?
Am Alhaji, gani Alhaji.
Maza ka tafi da bayan Allah na a kai shi asibiti.
To Alhaji.
Duk abin da ya kamata a yi mashi, a yi mashi, ba sai an jira ni ba, gani nan zuwa.
To Alhaji.
Ka tafi da shi yanzu.
Gama Alhaji.
Allah shi baka lafiya. Ku je, gani nan zuwa, kun ji? Ki taho gida, ina nan ina jiran ki. Ko gidan uban wa yake, ki taho gida. In kin ki zan sa a ɗauko ki a ka a dawo min da ki.
Okay Dad, ga nan zuwa to.
Mutumiyar banza.
Lafiya ya? Me faru? Menene?
Oh shit. Gaskiya Daddy yana shiga min shot da yawa. Sai mun gama arranging ɗin abubuwan mu sai ya zo wai in ta kiran mutane.
To, ya batun deal ɗinmu na yau?
Yau ta riga ta ƙare inda kin ga Daddy ya riga ya kira ni.
Ban gane yau ta ƙare ba. Sai da kika bari na gama shishirya abubuwa ki ce min yau ya ƙare?
Gwara in je in samu mutumin nan, kin riga kin sani idan har ban je ba zai iya sa a zo a ɗauko ni ko kuma ya zo da kanshi, kin sani sarai.
Mira, so yanzu yaya?
Tafiya zan yi.
Ni kuma fa?
A, kowa ya tafi gidansu mana. Da yake so in yi da ke?
A'a, kar ki wulaƙanta ni.
Mamana, kina hauka ne? Eh, to yau ne na tabbatar da cewa baki da hankali. Ki buge mutum amma kuke tsaya ki saurare shi, ki duba ki ga wani hali kika bar shi. Dan adam. Dan adam.
Daddy, ni fa ban gan shi ba ne fa.
Dumdumi ne a idon naki? Ko ke makauniya ne da zaki ce baki gan shi ba?
Rashin sanin darajar ɗan adam shi ya jawo miki haka. Inda kin san darajar ɗan adam ba za ki buge mutum ki wuce ki tafi ki bar shi ba. Ana miki magana kina baki sani ba.
A'a. Shikenan. Shikenan. Ba dai mota ba ne? Ba ni kin. Daga yau ko ƙofar gida kin gama fita, miƙo min. Ina ce sai na baki motan. Kin hau sannan zaki ci gaba da cin mutuncin ɗan adam.
Haba Dad. A kai ni Turai na yi karatu, na ga yadda ake ‘yancin ɗan adam sannan na dawo gida a ce za a min haka? Ni fa gaskiya ba zan yadda ba. In kuma an cire ni a cikin 'yan gidan nan ne sai a gaya min ai. In ko ba haka ba, a gaskiya Daddy a bar ni na ci zamani na, don ko wata rana ba zan yi ba ai.
Yanzu uban naki gaya ma wannan magana, Hajiya Karama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi. Kuna gani? Yanzu kuna jin abin da take faɗa min ko?
A gaskiya yaya, ya kamata wannan abu ya tsaya haka nan. Haba.
A gaban ku nake dukkan wani yunkuri ba tare da nuna gazawata ba. Haka ita ma bata gaza ba da yi min abin da take yi ba tare da ta fasa ba kuma a gaban ku. Yanzu ya kuke so in yi? Me kuke so in yi? Eh? Ya kuke so in yi yanzu?
Yaya, wannan abu ya kamata ya tsaya haka nan. Bayan wannan abin da ya faru, sai da ta kimanin sati 2 tana can suna shashanci da ƙawayenta. Shi ma labari muka samu dalilin wani da ta ciwo mutunci.
To na ji. Ka ce akwai ikirari na kisa wanda ita wadda ake zargi ta yi. To shi kotun nan take jira har yanzu ta samu tabbacin shi daga gare ka.
Haka ne ranka ya daɗe. Ta yi kirarin kashe rayuka da dama kafin faruwar wani abin da ya faru.
Haba malama, ta yaya za a ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukar miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayin da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata.
Na ce maka fito min da wayata.
Kika mare
Ba so ke ranka ya ɓaci ba a wajen nan. Ba so ke kuma in sa a cin mutuncinka ba a wulaƙanta min kai a nan wajen.
Ranka ya daɗe. Kaga abin take cewa, alhali wallahi ni ban ɗaukan mata waya ba, amma ka ji ka sa mata kala.
Ke?
Ke ba Amira bace yau wajen Alhaji Ramana?
Ita ce, idan ita ce kuma menene?
Ni zaki wa rashin kunya da girma na? Nace ni zaki wa rashin kunya da girma na? Gaskiya ne. Allah ya shirya ki.
Amin. Umma ta gaida Aisha. Ka fito min da wayata.
Malama, ya za a yi ɗaukar miki waya alhali ba ni na ajiye ta ba?
Ka fito min da wayata na ce. Ki je kira min security.
Dan Allah ku taimaka, wallahi kora ta za su yi. Wallahi tallahi ni ban da wayan nan ba, Allah, dan Allah.
Ai ko zuwa zan yi je in ɗauki in kira security ɗin yanzu nan ma kuwa.
Dan Allah Dan Allah, dan Allah, kin ga ki taimaka min wallahi idan kika je kora ta za su
Wallahi gwara a je a kira security na zo su sa a fito min da waya.